Da kike so ki gane ɗa namiji yana son ki a rayuwa shine wanda zai ce miki yi, bari, ko da ina kike. Wannan kenan. Shi yasa Musulunci ya sanya muharramai su zama guidance in ya mace. Ba a barinta ta yi tafiya na kwana idan ba tare da muharraminta ba. Wannan ya kamata mu sani. Saboda haka Musulunci kwata-kwata ya ƙi wannan tsarin. Mace ba ta girma, amma matsalar shine muna da iyaye daban-daban, masu upbringing daban-daban, masu tarbiyyar 'ya'ya daban-daban. Wasu iyayen ba su ɗauki waɗannan abu wani abu ba, ba su ɗauke shi wani abu ba. Wani uban shi zai je ya nema mai 'yar gidan ma ko ya siya mata gida ya bata. Amma duk iyaye masu mutunci ba za su ɗauki 'yarsu su batta tana zama ita kaɗai ba. In ma ta samu aiki a wani guri ne ko makaranta ko wani abu, sai sun bi garin da suka san akwai wanda zai iya kula da 'yar. Saboda haka ba daidai ba ne, ba tarbiyyar Musulunci ba ne. Musulunci bai ba ma mace wannan damar ba, saboda ita uwa ce, tana buƙatar kima da daraja da martaba, tana buƙatar kulawa, tana buƙatar tsaro, tana kuma buƙatar gobe a yi alfahari da ita, 'ya'yanta da al'umma.